Hukumar tattarawa da kuma raba zakka da sadaka ta jihar Kebbi, wato Kebbi State Zakat and Sadaka Collection and Distribution Board, ta yi nasarar kai ziyarar ban girma tare da neman goyon bayan masarautar Gwandu a ranar Juma'a. Taron dai ya gudana ne a fadar Mai Martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi, sakataren hukumar Malam Faruk Aliyu Nasarawa ya bayyana jerin mambobin hukumar da ke kai kawo wurin ganin cewa hukumar ta samu damar gudanar da aikin ta yadda ya dace.
Khalifan Abdullahi Gwandu, uban al'ummar Gwandu, Dr. Major General Muhammad Ilyasu Bashar, shugaban Majalisar Sarakunan Jihar Kebbi gaba ɗaya. Ranka ya daɗe, ina neman izini domin gabatar da wannan hukuma ta zakka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari aka kafa, kuma muka kawo wannan ziyara ta ban girma a wannan majalisi mai albarka naka da 'yan majalisarka da manyan malamanmu da suke a wannan bagire da manyan baƙin da muka haɗu a wannan bagire gaba ɗaya, ina yi ma kowa fatar alheri. Wannan hukuma da aka kafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari wanda yake jagoranta ta shine a Sheikh Malam Umar Isa Magaji, wanda shine ciyaman na wannan zakka da sadaka da waƙafi na jihar Kebbi. Malam. Sai kuma Malam Khalifa Ahmad Usman Mukhtar, wanda yana ɗaya daga cikin membobinmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari bai samu zowa ba. Akwai Malam Usman Adamu Jega, memba, yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma. Akwai Malam Yusuf Jibril Zuru, wanda saboda suna nesa yasa da shi da mutanen Yawuri kuma aka ainihin ga dacewar a ba su damar, mu da muke nan kusa sai mu wakilce su a wannan zuwa mai albarka. Sai Malam Usman Usman Gwadangwaji, wanda yana ɗaya daga cikin membobinmu, ga malam nan muna tare da shi. Akwai Malam Mukhtar Abdullahi Walin Gwandu, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar nan, ga malam nan, dama gida ne. Bayan wannan muna tare da Malam Faruku Sadiq Tilli, wanda Allah ya kaddari ya je umura, shine dalilin da ba mu zo tare da shi a wannan bugire mai albarka ba. Akwai Malam Abubakar Yusuf Yawuri, shi ma ga maiyanci kuma ga wuri yana nesa, kuma ce su taso yau yana da wuya su samu isowa kamin lokacin da aka ba mu dama. Akwai Malam Usman Muhammad Zaga, wanda memba ne a cikin wannan hukuma ta zakka. Akwai Malam Haruna Yahaya Gwandu, da shi ma gashi muna tare da shi a wannan majalisi. Akwai Malam Zubairu Aliyu, wanda shi ma Allah bai kaddari ya zo ba. Akwai Alƙali Zakari Yaldu, wanda shi kuma wato Allah Subhanahu wata'ala bai kaddari ya ƙara so, muna tsammanin zai iso kafin mu samu ganawa da mai girma mai martaba Sarkin Gwandu, amma kawo yanzu Allah bai kaddari ya iso ba. Akwai a Hamza Adam Birnin Kebbi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wakilan wato wannan hukuma ta zakka ta jihar Kebbi. Sai ni Faruku Aliyu Sidi Nasarawa, sakatare na wannan hukuma kuma ɗaya daga cikin membobinta. Ina neman izini ga mai martaba na in gabatar da wanda a jagoran wannan tafiya tamu, wato shugaban wannan hukuma, a Sheikh a Umaru Isa Magaji, domin ya gabatar da makasudin kawo ziyarar mu a wannan hamshakiyar masarauta. Allah ya ƙara mata albarka.
Bugu da ƙari, shugaban hukumar Malam Umar Isa Magaji ya gode wa masarautar Gwandu tare da gwamnatin jihar Kebbi a bisa goyon bayan da hukumar ke samu wurin gudanar da aikin ta cikin sauƙi. Magaji ya kuma bayyana jerin ayyukan da suka rataya a wuyan hukumar, wanda ya nemi haɗin kai tare da goyon bayan masarautar domin sauke wani ginshiƙi daga cikin rukunan addinin Islama, in ji shi.
Mai martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, Khalifa Malam Abdullahi, mun zo domin mu ba da gaisuwa ta musamman bayan gwamnati ta assasa, ta sake kafa membobi na wannan hukuma. Can farko da aka fara siyasa, akwai wannan hukuma da aka kafa, tana ƙarƙashin Madawakin Gwandu, har ta koma ƙarƙashin marigayi Profesa Gwandu. Ainihin daga baya kuma aka rusa board ɗin, ba a sake tayar da shi ba, sai dai wannan board ɗin yana nan, bai mutu ba, bai rayu ba. Daga baya a wannan gaba Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aka sake jaddadawa, kuma aka kafa mambobi, aka ba su ayyukan da za su yi. Don haka muka ga ya dace, ya wajaba a kanmu mu gabatar da kanmu ga mai martaba, zamansa shugaba na masarautar Gwandu, zamansa shugaba na majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, sannan zamansa jagora ga wannan aiki na karɓar zakka da rabata. Record ɗin da annan ya nuna irin hoɓɓasa da jajircewar da mai martaba yake yi game da ganin an karɓi zakka kuma an raba ta. Record ya nuna ko lokacin da ainihin wannan hukuma ta yi kwana, mai martaba bai gushe ba, yana ba da tashi, yana kuma kinkimar da mutane su bayar. Saboda haka muna alfahari da wannan mataki wanda yake dama aikin su mai martaba ne. Duk wanda a Halifa Malam Abdullahi a wajen aiwatar da tabbatar da shika-shikan musulunci ba sai an ce gashi ba. Don haka da aka ɗora mana wannan aiki, muna ƙarƙashin wannan kulawa wannan masarauta, muka ga cewa bari mu gabatar da kanmu kuma mu nemi taimako daga wannan masarauta da sauran masarautu waɗanda ke gare mu don cin nasarar wannan aiki. Saboda lokaci, a muhimmin aiki da wannan hukuma take da shi na farko shine tunatar da jama'a game da wannan shishike daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, wanda yake wanda bai yi imani da shi ba, to ya fitar da igiya ta musulunci daga wuyansa. Don haka ba aiki ne mai sauƙi ba, aiki ne na wajibi akan duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya hore masa abin da zai bayar. Ba haka kaɗai ba, a kuma kinkimar da mutane ga su ba da sadaka, su taimaka ma junansu. Allah Maɗaukakin Sarki a wurare da dama ya kira mutane da su ciyar da dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su: wa anfiqu min malillahi alladhi atakum wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ku mamaya, majibinta, wakilai wato ainihin gare shi. Saboda haka yana cikin aikin wannan hukuma a kira mutane su tsarkake rayukansu, kada su bauta ma dukiya, su fidda ita su taimaki 'yan uwa. Haka nan kuma akwai sha'ani na waƙafi, ainihin sadaka wadda mutum yake fata ko bayan ransa ya ci gaba da cin amfaninta, ya ci gaba da girbin ainihin ita wannan sadakar da ya aikata wadda ake kira waƙafi. To waɗannan su ne aka ɗora ma wannan board su kira mutane, su kinkimar da su, su wayar da kansu, su tuna musu wannan nauyi da Allah ya aza musu. Haka nan su karɓi wannan zakka da sadaka da waƙafin, su aje, su kiyaye su, su kuma ainihin sarrafa su kamar yadda shari'a ta tanada. Sannan da duk wani aiki wanda zai kawo cin nasara wannan wato ainihin aikin wannan hukuma, an ɗora ma wannan ainihin hukuma shi cewa ta yi shi. Saboda haka a gurguje wannan shine makasudin zuwanmu, mu sanar da mai martaba kuma mu nemi gudunmuwarsa wadda yake yana basuwa tun kafin wannan lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki shi ƙara ba mai martaba lafiya, Allah maɗaukakin sarki shi ƙara masa jagora. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin yaye mana dukkan damuwa da kunci da wannan al'umma take cikinsa.
A nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, ya jinjina ma hukumar ta zakka, inda ya ba su tabbacin samun goyon bayan masarautar tare da umartar iyaye da su ƙara mai da hankali wurin tarbiyyar 'ya'yansu.
Masu karɓar zakka aiki ne babba, doka ta Allah babba ce. Sauran 'yan uwa, mu je mu hake ta kan mu kai ma ba kowa mu kai ma ba. Ka tashi tsaye a yi abin da Allah ya ce. Duk matsalar da kuka gani muna samu a cikin ƙasarmu, mu ne masu kare doka, mu adda laihi, babu wani mai laihi. Su wane ne ake kamu? Ɗiyanmu, ‘'yan uwanmu. Su wane ne kasata? Mu ne, ‘'yan uwanmu. Su wane ne ba su kishin ƙasarsu? Mu ne, ‘'yan uwanmu. So duk fitina ɗin tana nan ga hannunmu. In mun kauce, sai mu zauna lafiya. Allah ya ba mu iko. Da shi ke yau Juma'a ne, an yi maganganu, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mambobin da suka samu damar halartar taron dai sun haɗa da Malam Usman Muhammad Sani Zaga, Alhaji Abubakar Usman Bursa, Malam Faruk Aliyu Nasarawa, Malam Haruna Yahaya Gwandu, Malam Usman Usman Gwarin Gwaji, Malam Usman Adamu, Malam Muktar Abdullahi, sauran mambobi da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.